Kaga shi wannan na bari mu fara ƙoƙarinsa na ya faɗa a janye wa wayanda suke ɗauke da jami'an gwamnati. Na farko shine Allah ya sa ba siyasa yake yi ba. Yawa.
Kamar yaya kenan?
Idan ba
Me yake nufi da ba siyasa ba? Alhaji Baba, da kai dan siyasan ne, ita ka sani, ita kake yi, ita kake ka kware a kai. Me kake nufi? Masu kallon mu za su san menene kake nufi da ba siyasa yake yi ba.
To manufa shine ya faɗa dan ya burge ku, sannan kuma ba da gaske yake yi ba. Shine manufa.
Wato ya faɗa ya cika shine magana.
Yawwa. Kuma ai kaga Malam Abdullahi, ana cewa wai an ce da kare ana biki a gidansu, ya ce a gani a ƙasa.
Eh, haka.
Kuma har da wani kalma na Turawa suna cewa "Charity begins at home."
Eh, haka ne.
Yawa, to su wayancan mutane da aka ce a janye musu tukunna, kaga wayansu ne wanda tsofaffin gwamnoni ne ko yanzu sanatoci ne wanda duniya duk inda ka gansu da za ka iya cewa wannan wane ne.
Haka ne.
To suna da buƙatar tsaro din, amma ba irin yadda aka ba su din ba. To bare kuma dan shugaban kasa da ba wanda ya san shi, zai iya shiga kasuwa fita abinsa, ba ruwan kowa da shi, ba wanda ya damu da shi ba. Dan me za a tara masa jami'an tsaro? To ai tara masa jami'an tsaron ma shi ke nunawa cewa wannan wane ne din. Domin ai ka gada ba dan taron da shi ya gani ba tukuna, Olusoyinka ba zai san dan Tinubu yana wannan hotel din tare da shi ba.
Haka ne.
To amma saboda taron jami'an tsaron da aka tara masa ne ya nuna masa wannan din menene, har sannan aka ce ai wane ne kenan. To kaga wannan jami'an tsaron suka bashi masu suna da bayyana shi a tsakanin jama'a ne. Sannan kuma shi wannan ba wani mutum ne wanda aka zaɓe shi ba, shi ba kansa ba, shi ba kowa ba, ubansa ne mutane suka zaba, ba su da alaka da shi. To ba dalilin da yasa za a ɗabi jami'an gwamnati a tara masa, ba dalili.
Amma kana muna nan kasan, ni da kai mun san cewa akwai wasu wanda ba zaɓen su aka yi ba, jami'an gwamnati ba, suna zaman kansu ne, amma kila saboda suna da kumban susa ana ba su jami'an tsaro. Ba ka jin kila ma shi ma irin shi ne, yadda kowa ke zuwa an ce wai kare da kuɗin sa sai a rubuta mata.
Da an ba shi ne kafin ubansa ya zama shugaban kasa?
A'a, wai kila Wai ai
shi? Amma su wancan hanyar su daban, Malam Abdullahi. Su wannan laifi ne na shugabannin jami'an tsaron. Su suna yi ne saboda gyara nasu miya. Shi ko ai kaga yanzu ana yi masa ne don yana dan shugaban kasa. Don ba mu san ko jiya daɗin kafin baban zai zama shugaban kasa yana tafiya da soja har da yan sanda ba, bai tsammani ba. Don mai zamanin soja za su lalace su yi wannan ba.
Oh, yanzu kana ganin lalacewan jami'an tsaro ne yasa suke bin dan shugaban kasa?
A Lalacewa na musamman soja ba da DSS lalacewa ne mana.